'Yan Nijar masu zagin Ali Nuhu dabbobi ne, cewar Fati Nijar. Ɗan cikin mai bakin kiss ya bayyana a TikTok. Ana ta cece-kuce bayan da Fati Nijar ta saki wani faifan bidiyo inda ta ce masu zagin Ali Nuhu da masu tayar da wannan hasumiya da bala'i su ne suke jawowa ake wa kallon 'yan Nijar dabbobi, sannan kuma duk waɗanda suke zagin Ali Nuhu to lalle fa ba su da maraba da waɗannan. Fati Nijar dai a karon farko ta bi bayan Ali Nuhu inda ta ce bai kamata 'yan Nijar suna yin abu kamar ba su san me suke yi ba. Wanda hakan ne fa ya jawo mutane da dama suka ce to lalle Fati Nijar fa tana goyon bayan Ali Nuhu. To sai da 'yan Nijar ɗin sun ce ta zama butulu domin bata goyi bayan abin da suke aikatawa ba, duk da abin da suke yin kuskure ne. Wanda hakan ne fa ya sa Fati Nijar ta yi bidiyo a karo na biyu inda ta fito ta sake bayyana hakan. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mutane na, ina muku fata alkhairi, alkhairi Allah kai muku a daidai wannan lokaci. To, ina so in yi magana da 'yan Nijar na kan social media masu zage-zage kawai. Akan masu zage-zage kawai zan yi magana. Kuma abin da yasa zan yi magana da ku, saboda na kuna bani girma. Duk lokacin da za ku yi magana a kaina sai ku ce da girma na a matsayinki na babba. To na fahimci cewa kuna girmama ni, kuna ban girma. To don haka zan yi amfani da girman da kuke ban in muku faɗa, in muku tambaya, sannan kuma in ba ku shawara. Gaskiyar magana, kun ɓata komai, komai kun ɓata, kun ɓata gaba ɗaya, kun ɓata. Saboda ku ana kallon Nijar dabbobi, ana kallon Nijar jahilai, ana kallon Nijar mahaukata, hada raƙuma ake cewa 'yan Nijar saboda ku masu zage-zage akan social media. Sannan kun gama zubarwa da Nijar mutunci, kun zubarwa da Nijar mutunci, kun zubarwa da Cani mutunci. Kuma kuna nufin kuna cewa ku duk wannan gwagwarmar da kuke yi kuna yi ne saboda Cani da gwamnatinsa da kuma ƙasa. Ina gaba kusan me ake nufi da gwagwarmaya ba gaskiya. To garin ku yi gwagwarmaya din da sunan Cani din da sunan ƙasa din, kun gama zubar musu da mutunci gaba ɗaya. Da Cani da ƙasar kun zubar musu da mutunci duka. Saboda ku wani da bai kai ya kawo ba, wallahi wani a gidansu ba shi da daraja a gidansu, amma saboda ku ake kafe hoton shugaban ƙasar ku a gaya mai magana. Ku ne kuka jawo. To tambaya ni, wani abubuwan da kuke yi, kuna so iyayenku su riƙa ganin abin da kuke yi ne? Abin yana muku daɗi ne? Kuna so ku iyayenku su gani? Me yasa kuke yin haka? Wani ita kuka ɗauka gwagwarmaya? Magana ta gaskiya, wannan ba gwagwarmaya ba ce. Wannan rashin sanin ciwon kai ne. Ba ku san inda kanku yake ciwo ba gaskiya. To shawara, duk lokacin da wani zai kirawo ku ya ɗauko gwagwarmayarsa ta ƙarya, munafakan nan masu fuska biyu suka ce ku zo ku kama musu, ku zagi wannan, ku zagi wannan, ku zagi junanku, ku zagi 'yan wata ƙasa, ku zagi kaza kaza, ku ce kirawo 'ya'yan shi ya zaunar da su, ya kafa musu kyamara, ya ce su yi zagin nan da yake sa ku yi. Ku gani zai sa zai kira 'ya'yan shi nashi ya sa su yi? Wallahi ba zai yi ba. Kun san dalili? Saboda yana so 'ya'yan shi su zama mutanen kirki. Yana so 'ya'yan shi, ya san cewa zage-zagen ba abin arziki ba ne, shi yasa ba zai taɓa sa 'ya'yan shi ba. To ga shawara nan, duk lokacin da wani zai kira ku ya gaya muku cewa ku zo ku zage wani, ku ce ku ya kira 'ya'yan shi a yi tare da su. Ya kira 'ya'yan shi ku yi tare, ku sha mamaki. Sai kun gane cewa ya ɗauke ku ba ku san abin da kuke ba, ya ɗauke ku mahaukata. Musamman 'yan Libya, ku an fi saurin juya ku. Ni ban gane ba. Akwai matasa a ƙasashen nan gaba ɗaya, matasan Nijar suke zaune a ƙasashen Afirka nan, amma babu wasu matasan da ake saurin juyawa ko kuma ake juya su suke abin da bai kamata ba kamar ku 'yan Libya. Wani kan Libyan nan akwai wani abin da kuke ci ne wanda ke toshe muku ƙwaƙwalwa ba kwa ganewa. Ina so ku yi amfani da tunaninku, kowannen ku a cikin ku ya ba kanshi minti 5 ya tsaya ya lissafi. Minti 5 ku yi lissafi ku gano wai wannan abin da kuke yi ko abu ne mai kyau, riba kuka ci ko kuma faɗuwa.
Na san wannan bidiyon zai sa ku zage ni, ba zai dame ni ba. Tunda na san duk zagin da za ku yi min kun riga kun yi shi a baya, yanzu maimaitawa ne za ku yi. Da haka ni zagi ba zai dame, bai damuna kwata kwata, bai damuna. Amma dai shawara, ku yi wa kanku tunani, ku gane cewa ku kuna da hankali, kun san abin da kuke yi, neman kuɗi kuka tafi. Ya kamata ku mai da hankali ku nemi kuɗi. Ina muku fata alkhairi.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine ɗan ciki mai bakin kiss ya bayyana a masana'antar TikTok. Wani fitsararren ɗan daudu wanda aka bayyana shi a TikTok a cikin akawun ɗin mai bakin kiss. Ta bayyana wa duniya cewa ɗan cikinta ne, sannan kuma akwai wasu matsaloli da suka faru bayan hakan. 'Yan TikTok dai sun ce lalle wannan fasiki ɗan daudu lalle sai dai ya kasance ɗan mai bakin kiss ɗin. Domin ko dama a TikTok babu wani abun alheri da ya taɓa fitowa daga hannun waɗannan tsinannu. Wanda hakan ne fa ya sa mutane da dama suka ce to lalle fa ya kamata duniya ta san shi saboda a guji mu'amala da shi. Wanda a bidiyon dai sun aikata abubuwa da dama na komedi da kuma na abubuwan alfasha, wanda hakan bai kamata ba. Lalle ya kamata mutane su ƙara fahimtar cewa lalle akwai wasu matsaloli. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa.
Yau ne ranar da zan yi taɓara ni da ɗan da na haifa. Mai girgije, mai girgije.
A girgize, sani ne zan girgiza ma. A girgiza kayan girgiza ni yanzu a inda na biyan ki na girgiza, yanzu ni ne zan girgiza. Kin gafa, kin gafa, kin gafa baya kaɗawa fa ni.
Ni na kasa wana zo, zo, zo. Zo dalla ka tsaya. Da azumin nan dai na bashi maganin nono, kun ga ya fito.
Ya ɗan tsira kaɗan.
Ya shiga duwawunka.
Nan ɗan fa.
A kai kai, a hankali, a nitse. Masu zagi na don kutuma dirimin jandamin dur ba zan karasa ba dai, wannan dan da na haifa ne, kuma ban ce ya fasa bai abin da yake so, aljanna ta mai rabo ce. Yadda nake girgiza nake tallan maganin ƙugu, kai ma yi.
Duwawu. Muna da maganin ƙugu, muna da na ƙirji, muna da na shafewar timbi. Idan kina gargada ko kina ganin ƙafafuwanki kamar baki shekara a kai ba, ki zo a haɗa ki. Ki zo a gyara miki nan, a gyara miki nan, ku bani kwana 7 ku yi kallo. Yan TikTok masu zagi kar ku fasa, masu yabo kar ku fasa. Duk wanda ya ce no a nonon uwarsa.
Ni ce ne.
Ya Khadija dai tsini ce maganin tsinannu ma ba ku ba ta tsoro ba a da bare yanzu. Kawai ku yi haƙuri.
Kuma ni ce ta ku cinye sa maganin Nan gani nan barin gidan ƙanwa.
Mai haɗama. Sama akwai, baya akwai.
Ina karuwai masu guri wanda ya musu haka. Idan kana so na da soyayya ka danna A. Idan kuma ɗan da na haifa a ciki na kake so kake ƙauna, ki danna B.
Amma ni yanzu ai ke kin riga kin yi saving, yanzu ni ne a layi, yanzu ina ragowar matan midiya, ku zo ku duba, ku hanga, ku tantance, komai akwai wallahi. A da ko Itel.
MTN kike so ko Glo? Nan akwai Glo, akwai
Akwai MTN har da Z wayo.
Da Allah idan kuna son wannan na baya na wanda ya washar washar, ku danna min A. Idan kuma ba kwa son shi, ku danna B.
In kuma dukan mu ba kwa son mu, sai ku danna 10. Ashe
Masu buƙatar maganin nono fa.
Da na ƙirji, ni kai na zuwa zan ta haɗa ni. Ana ta tashin masu guri kamar kuran wasa. Ni ma zuwa zan in tashi nan, in tashi nan.
Ga ɗan gida na fashi ma ya hala.
Muna tare, wa zai zauna? Daga ganin gida nike kutuma bura uba, ku zo ku ga gida. Mu yanzu ba dai yara yaran yan kasuwa ba.
Wannan yaron ni na haife shi a ciki na. Duk wanda Duk wanda ya zaga min shi yana zagi.
Ina nan. Ina nan, ba mu fasa ba.
Na satin menene sunan?
Fati ta ɗauko shi.
Tabarakallah, masha Allah, la quwwata illa billah. Kyan Ramadan daban ne. Kaga mu kamar shinkafa a bakin sarki kalakal. Wow, yau naga kamar mu.
Wannan ya ce Allah ya tsine wa bariki ba amin badan kutumar durin uwarka. Wasu da barikin suke samu su ci abinci. Idan Allah ya tsine wa barikin, ai nema waje za su yi su zauna. Wata ko bata sai da ɗanyen nama ba ta samu gara ta wanke shi. Shege tsinanne mutsiyaci kare. Zaka ce Allah ya tsine wa bariki, ko gara kika samu kika wanke, ko baki sai da ɗanyen naman ba da bai fi na 2000 a kara ba, aikin ragi. Zaka ce Allah ya tsine wa bariki ba amin badan kutumar durin uwarka, tsinanne wakilin shedan. Ina masu buƙatar maganin nono ko maganin duwawu ko maganin matsewar tumbi? Ga lamba ta na akan account ɗina na TikTok, ku ɗauka ku yi magana ta wasu magani na ba garin da bana kaiwa. Wannan tsinan ne ya ce gaskiya Allah ya tsine wa bariki ba amin ba, saboda wasu da barikin suke ci suke sha, ko baki sai da ɗanyen nama ba kya samu gara ki wanke shi.